To,
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم. يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a kuna tare da mu kan Isha FM. Ni ne naku Muhammad Ibrahim, tare da ni Sheikh As-Sayyid Al-Amsal Zaria, wanda yanzu malam kai ba bako ba ne domin shigowanka na biyu ke ga. Yau mun kasance za mu tattauna dangane da karewar Ramadana da abin da ke fuskantar mu shine zakatul fitr. Mu da malam muka tattauna muka dace za mu yi magana dangane da hukumce-hukumcen zakatul fitr, amma ba mu da lokaci, ce sa mun ce ma malam ya takaita muna shi cikin minti 30, kuma mutane uku za mu ba kira. Mutane uku za mu ba kira domin ba lokaci. Wangashin da muka masa, muka malamin tilasta ma kadan ka zo ka muna wanga karatu. Shi yasa dangane da aka ba da bata lokaci ba, malam ina maka sallama, ina ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, malam muna godiya da zuwanka. Insha Allah zan baka fage nan ga zuwa minti 30 a yi ma jama'a karatu dangane da zakatul fitr wanda muke fuskanta in Allah ya so ya yarda. Ba da bata lokaci ba, fage ya zama naka insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin ko kuma da saduwa a cikin wannan fili mai albarka, wato inda za a tattauna akan zakatul fitri, saboda kallon abin da ke tunkaran mu na shi wato zakatul fitr ɗin, kamar yadda yau 20 ne da bakwai, wanda in Allah ya kai mu gobe zai zama 28, jibi kuma za a ce 29, wataƙil ya zama daga nan kuma shikenan wata ya yi ban kwana da mu, wataƙil kuma ya zama watan ya cika, wanda mun sani fa in gumma alaikum fatukmilul iddata 30 yawman.
Alaikum assalam.
Dan haka wato dama mafi mahimmancin ilimi shine abin da ake buƙatan shi a lokacin, abin da mutane ke buƙata a lokacin. To kuma yanzu shine lokacin jawo hankali, wanda malamai da yawa duk sun zagara, an zage dantse ana ta kiran mutane akan tunatar da su mahimmancin zakatul fitr. Kuma mu ma yau shine abin da za mu tattauna, sai dai akwai ƙarancin lokaci sosai, don haka ne za mu yi ƙoƙarin taƙaitawa da kuma ba mutane uku daman tambaya. Idan an ce zakatul fitr, na farko ya samo asali, wato mashru'iyya ne, wanda abin da ya shar'anta shi shine na farko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan ya inganta da asari, sannan kuma ya inganta da ijma'i na malaman musulunci. Hadisin ko da ke magana shine hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, Wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suna da wannan hadisin din a cikin sahihaihima. Hadisin na cewa Abdullahi bin Umar yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ko yana cewa kawai farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zakatal fitri min Ramadana. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fardanta zakatul fitri wato na watan Ramadana, sa'an min tamrin, za a ba da sa'i ɗaya na dabino, aw sa'an min sha'ir, ko za a ba da sa'i ɗaya na sha'ir, wato wa bawa wal hur, amma da ɗa za a fitar masa, za a fitar ma da bawa, za a fitar ma da ɗa, wal zakar za a fitar wa da namiji, wal unsa haka mace ma za a fitar mata, was sagir yaro ma za a fitar masa, wal kabir haka shi ma babba za a fitar masa, amma duka minal muslimin, daga cikin musulmai. Imam al-Bukhari ya ce wa kanu wato yutuna qabla al-fitri bi yawmin aw yawmayn, sun kasance suna bayar da shi, sun kasance suna bayar da shi qabla al-fitr, kafin buɗe baki, bi yawmin da kwana ɗaya, aw yawmaini ko kuma kafin buɗe baki da kwana biyu. Alal aqal wannan hadisin shine hadisin da wato aka jingina da shi wajen ganin farlancin wannan zakatul fitr din, wanda gashi Abdullahi bin Umar yana faɗa mana cewa manzon Allah ne ya farlanta wa dukkanin musulmai, babba ne ko ƙarami ne ko mace ce ko namiji ce, ɗa ne ko bawa ne, to duk an farlanta musu yin wannan zakatul fitr. Ashe wato ya inganta kenan a sunna, kamar yadda kuma in mun duba za mu ga akwai asarin shi kanshi Abdullahi ɗin, wanda ‘yantaccen bawansa Nafi Maula Abdullahi bin Umar yana faɗan yadda ya gashi Abdullahi bin Umar ɗin yana yi, wato yana yawan fitar da zakatul fitr ɗin baya takaituwa, bayan ruwayan hadisin kuma aikinsa ne. Wannan babban abu ne da haka malaman musulunci suka haɗu akan wato fitar da zakatul fitr. Don haka ba abu ne da musulmi zai yi wasa da shi ba, ko kuma ya ɗauke shi sasakai kamar wani abu da ba shi da asasi ko wani abu da ba shi da asali. A abu ne mai asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma ingantaccen hadisi wato daga Abdullahi dan Umar, wanda duk addini dama akan dogara da wannan hanyoyin ne domin tabbatar da shi. Sannan an san an farlanta azumi ne hijira na da shekara 2 aka farlanta wa al'umma azumi. Ya allazina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Inda Allah yake cewa ku waɗanda kuka imani an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta mu waɗanda suka zo kafin ku, wanda wannan na mana ishara akan cewa shi azumi ba wai mu ne kaɗai muka fara ba, dama azumi shi can tsohon al'amari ne wanda dama musulmai al'ummatan da suka gabata suna yin azumi, kamar yadda in mun duba shi ma Annabi Isa yana cewa ausani bi salatu wa zakati ma dumta iya, har dai zuwa dai ƙarshe wanda in an bi za a gani. To alal aqal wato a shekaran da aka farlanta azumin Ramadana kuma shine a shekaran da manzon Allah ya farlanta zakatul fitr, shekara ta biyu kenan, shekara ta biyu. Sannan ita wannan zakatul fitr din suna cewa, wasu daga cikin malamai suna cewa ka sajdatus sahwi wato fi salah. Mun san a sallah idan mutum ya tawaye wani abu to akwai sujudus sahwi wanda shine zai yi saboda yayi rafkanuwa, zai gyara sallan nan ya ɗora ta da sujudus sahwi. Wasu malaman suna ganin cewa wannan zakatul fitrin kuma wato shine yake makwafin kaman sujjadan sahwi a cikin azumi. Abin da ya tawaya na azuminka to wannan shine zai zo sai ya cike maka shi, dan wani abu ya tawaya a cikin azuminka to zakatul fitri idan ya zo zai cika maka shi. Kamar yadda wasu daga cikin malamai kuma suna maganin cewa wato shi wani tsarki ne. Daga cikin wannan malaman da suke magana ga littafin at-talqin a hannuna, wanda shi ma ya tattauna akan zakatul fitri din, wanda yake cewa zakatul fitri wato tsarki ne yake bayarwa waɗanda suka yi sa, kuma yana kawar musu da duk wani allahu ko wani arrafasu da suka yi, wanda mun san cewa suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke lalata azumi, irin yasasshiyar magana, sakakkiyar magana wacce ba ta da kai ba ta da tushe. Idan mutum ya yi zakatul fitri, duk in Allah ya jarabce shi da aikata irin waɗannan a cikin wato watan Ramadana, idan ya zo ya yi zakatul fitri ɗin sai ya zama zakatul fitri ya tsarkake masa, kamar yadda yake cewa wato li'annaha tajibu bil fitr.
Wa tu'tabaru tuhratun lis-sa'im mimma yakunu qad wato alika bihi min atharil laghwi war rafath, kama annaha tughni al-fuqara wal masakin an su'ali fi yawm al-eid. Daga cikin muhimmancin ta shine tana wadatar da miskinai da fuqara waɗanda ba su da shi, sai zama an yaye musu tambaya a ranar Idi, ba sai sun je sun ta roƙon mutane ba. Sannan kuma har wa yau hukuncinta a cikin mazhaban Malikawa suna cewa fardun ne alal mashhur fil mazhab, a cikin mazhaban Malikiya wajibi ce bisa mashhurin zance, kamar yadda Imam Dardir ke cewa zakatul fitri wajibatun bi ghurubi akhir Ramadan, wato zakatul fitri wajiba ce, ana yin ta ne lokacin da rana na kwanan ƙarshe na watan Ramadan ya faɗa. Wato kamar misali a ce yau za a ga wata, sai rana ya faɗa, to shikenan yanzu zakatul fitr ya wajaba akan mutane kenan. Saɓani ne, au bi fajri Shawwal, ko kuma wato da ketowan watan Shawwal. Misali abin da nake so in bayani nan dai a dunkule shine, yau sai aka ce yau za a ga wata cewa Ramadana ya tsaya, to ranan yau ɗin nan da ta faɗi, to shikenan yanzu ta riga ta hau kanka, ta wajaba kenan. Idan ko an ɗauki ɗaya ƙaulin, sai ya zama idan Allah ya kai mu gobe da safe alfijir ya keto, to shikenan a wannan lokacin ta wajaba kenan. To alal aƙal kowanne dai ingantaccen zance ne. Kuma suna cewa in bi tasallufin darajal kaza, a ko da bashi ne mutum zai iya zuwa ya je ya ci bashi in dai yana kwaɗayin cewa zai iya biyan wannan bashin domin ya ga yayi zakatul fitri. Musamman akwai mutanen da zaka ga suna samun kuɗaɗe, amma seasonal ne samun su, seasonal ne, amma suna da garantin za su samu, amma dai seasonal ne, ba constant abin nan samu ba ne. To idan mutum ya san yana da irin wannan, zai iya cin bashi domin ya ga yayi wannan zakatul fitri ɗin domin sauke faralin da ke kansa. Mun sani fardu ainin ne wanda mutum zai fitarwa da kansa. Sannan akwai mutanen da zakatul fitri ta wajaba a kansu, akwai mutanen da zakatul fitri ta wajaba a kansu, wato waɗanda su za su fitar. Duk wani wanda ya zama musulmi ne, sannan baligi ne, sannan yana da hali na kuɗi, to ya sani cewa zakatul fitr ta hau kansa, zai fitar ma da kansa da kuma wanda talzimuhu nafaqatuhu, cewa shi yake ciyar da wannan mutumin, to yanzu shi ma zai fitar masa da zakatul fitr ɗin. Sannan akwai saɓani akan wato mata, mata ba sa fitar da zakatul fitr, mijinsu ke fitar musu. Amma akwai lokacin da mace yakan iya yiwuwa ita ma ta fitar da zakatul fitri, wato lokacin da ya zama na cewa mijin ita iyayenta, babanta ko mamanta, sai ya zama ba su da hali, to yanzu za ta fitar musu. Gashi mijinta zai fitar mata, ita kuma za ta fitar ma da waɗancan iyayen nata. Sannan haka idan mutum na da 'ya'ya zai fitar ma da 'ya'yansa, amma sai 'ya'yansa ya wajaba zai fitar musu. Amma akwai saɓani akan rabib, wato matanka ta zo da agola, to wannan agolan ba dole ba ne sai ka fitar masa, sai dai in baka fitar masa ba to ana buƙatar ka sanar da iyayensa, su kuma sai su fitar masa. Ko ƙila kana da wasu almajirai da suke taya ka aikace aikace, ko kana da wasu yara a gidanka, ko kana da wani mai gadi da sauransu wanda yana cin abinci a ƙarƙashin ka ne, to waɗannan ba dole ba ne sai ka fitar musu da zakatul fitri, sai dai idan ka ga dama za ka fitar, amma ba dole ba ne, saboda ciyar da su bai lizumce ka ba, kuna wani aiki ne tsakaninka da su wanda kake ɗaukan su kake biyan su a cikin wannan aikin. Sannan akwai saɓani a wajen malamai cewa wai zakatul fitrin nan za a fitar da shi, za a iya fitar da shi da kuɗi, ko ko dole sai dai da abinci, saboda hadisin da yake cewa wato ana fitar da zakatul fitr ne daga abinci. Wasu daga cikin malamai aksaru gaskiya sun tafi akan cewa sai dai a fitar da abincin kawai. Abinci za ka ɗauka ka bayar ka bashi, idan ya so ya sai da abinsa, in kuma ya so ya ci abinsa, amma kai ba za ka ɗauki kuɗi ka miƙa masa ba. Amma suna kallon maslahan wato cewa wani in an ce abincin ne ma kafin ya je inda zai siya abincin ko ya auna ko ya ɗauka ko ya kai ko ya bayar zai zama aiki, musamman yanzu rayuwa ne da muke cikinta na transfer na kuɗi, wani kawai zai ce ne tura account ga kaza nan na zakatul fitr ne, wanda wasu suna ganin cewa zai iya kimanta wannan abun sai ya ɗauka ya bayar, Allah ne masani. Sannan sa'i ake bayarwa. Wannan sa'in yanzu zamani ya zo maƙeranmu suna iya ƙoƙari su shiga su faɗi su tashi, sai su je su Gwada mana cewa menene wannan sa'i ɗin, suna da muddin nabi, suna da sa'i. To idan guraren da suke da irin wannan sa'i ne, shikenan sai mutum ya je siyo ya amfani da shi. Idan ko babu shi, to gwaje-gwaje ya nuna cewa akwai abin da muke kiransa da suna tiya. A nan yankinmu kamar na Zaria da sauransu akwai abin da muke kiransa tiya. Amma yankin Kano suna kiransa da suna kwano, wato da kwano da rabin kwano, mu kuma sai mu ce da tiya da mudu. Mudu shine rabin kwano ɗin. To mutum zai samu wannan tiyan ne sai ya cika shi, idan ya cika shi sai ya shafe kansa. Ya cika kuma in ya cika sai ya shafe kan tiyan. To na mutum ɗaya kenan. Kaga inda kai ga ka, ga matanka, ga 'ya'yanka, in mahaifiyanka kana ci da su gashi duk zaka fitar musu. Duk dai wanda ka san cewa kai kake ci da shi, ko da bawa ne, wanda wannan bawan yana nan bawa ne da babu komai a kansa ƙinni, zaka fitar masa, ko da ma mukatabin bawa ne, wato wanda ka ce masa ya je ya nemo kaza ya kawo a matsayin idan ya zo maka da wannan kuɗin shikenan ya zama ɗa, to bai riga ya kawo ba, yana dai da baqiyatul riqqin, wato saura na cewa shi baya bawa ne. To har wa yau dai kai ne zaka fitar masa da wannan zakatul fitr ɗin. Sannan afwan, an ɗauke wuta, za mu tada janareto, yi haƙuri kaɗan.
Salamu alaikum, Sheikh.
Alaikum assalam, an ɗauke wuta, za mu tada jan ne yanzun nan.
Shi kenan. Jama'a ku yi muna hankuri, lokacinmu bai da yawa. Malam zai dawo insha Allah nan zuwa yanzu mintoci. Yawa, to za mu samu malam back insha Allah. Jama'a za ku gani insha Allah. Ku yi muna hankuri.
يا رمضان، يا رمضان.
To mun samu malam, shikenan. Na'am Sheikh, mun duniya na jinka.
Na'am. Sannan daga cikin maganan da ake yi, shin ya halasta a magana ne akan sa'i tukun, wato sa'i ɗin wannan shafaffen tiya ɗin in ka shafe shi shine sa'i guda ɗaya. Wasu kuma suna ganin idan mutum da zai kamfato cikin hannuwansa guda biyu, ana ji na?
Na'am Sheikh, ana jinka.
Da mutum zai kamfato cikin hannunsa haka ya haɗa su biyu ya kamfato su huɗu ya zuba, to suna ganin cewa ya kai sa'i. Amma dai alal aƙal mu a nan yankunan namu gwajinsa da asalin sa'i da ake yin mana, ko kuma mutum ya samu wannan tiya ɗin ko kuma kwano a yankin waɗanda suke kiransa da suna kwano, sai mutum ya shafe shi. Sannan kuma ya halasta, ba wai dole ba ne sai ka shafe ɗin. Ya halasta kana da ikon yin ƙari, kana iya cika duk tiya ɗaya kawai ka riƙa zubawa. Ka ga dama ma ka mai da shi duk buhu ɗaya ɗaya za ka riƙa ba kowane mutum. Wannan ya halasta, kana iya yin daɗi, amma ba a yadda ka rage ba ne daga shi wannan sa'i. Kuma manufansa shine yalwata ma al'umma. Yana da lokaci shi zakatul fitri wanda ake fitar da shi. Daga cikin lokacin da ake fitar da zakatul fitri, wasu suka ce kamar yadda muka karanta a hadisin baya cewa suna ba da shi wato qabla al-fitri bi yawmin aw yawmayn, kafin ai buɗe baki a ga wata da kwana ɗaya ko da kwana biyu. Duk ya halasta ana iya fitarwa a wannan, sai dai mafi wato shaharar lokacinsa shine da safe ake fitarwa. Idan mutum ya fitar da shi da safe kafin a je idi, kuma ake so ka kai ma duk wani wanda zaka bashi. Domin mene? Wannan mutum ana buƙatar ya samu garantin cewa yana da abin da zai ci, ya samu kwanciyar hankali, ya je ya sallansa cikin natsuwa da nishaɗi cewa yana da abin da zai. Sannan malamai sun ce wato idan har ranar idi har ƙarfe 2 ya zo daidai dot baka samu abin da za ka yi ba, ƙila baka da kuɗi baka samu ba, to daga bayan ƙarfe 2n nan na azahar ko menene ka samu yanzu ta sauka a kanka, ta sakata, ba sai ka yi ba. Haka ko da rance ne za ka je ka ranto, sai kai ta bakin ƙoƙarin ka karanta kafin azahar ɗin ranar idi, dukkani ma ka rasa, to shi ma yanzu daga nan ya riga ko me ka samu ya sauka a kanka, wannan biya ɗin ba sai ka biya ba. Sannan zakatul fitr yana da waɗanda ake ba, amma a mazhaban Malikawa Ana ba fuqara ne, wato ana ba fakirai ne. Mun san ta'arifin wane ne fakiri da miskini, wanda wasu suna ganin cewa wato miskini shine mafi talauci sama da fakiri. Duk da wasu suna da tawili akan cewa wa amma safinatu fakanat limasakin ya'maluna fil bahr, da Allah ya ce hawo miskinai ma suna da jirgin ruwa wanda suna safara da ita, ashe ko ba talakawa ba ne, fakiri shine fi kamata da ya zama bashi da abincin da zai ci na yini ɗaya. Duk da mun duba cikin Izziya za mu ga shi abin da yake faɗe shine fakiri shine mafi talauci, miskini shine mafi talauci sama da fakiri. To alal aƙalli dai duk mutumin da aka san bashi da wani hali da zai iya ciyar da kanshi da sauransu da abincin da zai ci, to irin su ake so sai ka ɗauka sai ka kai musu, domin manufan zakatul fitr shine yayi ana so a alleviating ɗin poverty ne a cikin al'umman da kuke rayuwa. Kada ya zama cewa suna cikin kunci ko suna cikin damuwa ko suna cikin takaici a lokacin da kai kana cikin nishaɗi da annashuwa kuma baka yi tarayya da su a cikin irin halin da kake ciki ba. Wannan shine dalili. Ana ba su. Wasu kuma suna da fahimtar cewa ana iya baiwa duk wanda ake ba zakka. Mun san waɗanda ake ba zakka, Allah ya sifanta su su takwas ne a Qur'ani. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal muwallafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Wato ana iya ba lil fuqara, ana iya ba fakirai, ana iya ba miskinai, ana iya ba waɗanda suke aiki akan ita kanta zakkan, ana iya ba waɗanda ake rarrashin zuciyarsu, al-mu'allafatu qulubuhum, ana iya ba arriqab bayi, ana iya bayar da shi wa garimina, su ne waɗanda ake bin su bashi, bashi yayi musu yawa. Sannan ana iya bayarwa fi sabilillah, kila za a tafi jihadi ko yaƙi. Sannan ana iya ba ibn sabil wanda ya zo zai ci. Wasu suna da wannan fahimta, amma dai fahimta mafi ƙarfi shine wato a samu fuqara'u ɗin nan sai a ɗauka sai a babba su wanda kana tare da su a cikin duk inda kake. Zakatul fitr yana da shurut. Sharaɗinsa na farko shine sai ya zama wato akwai musulunci a tare da mutum. In mutum kafiri ne ba za a karɓa ba. Dole sai ya zama akwai musulunci a tare da shi. Saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Tauba aya ta 54. Ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Ba wani abu ya hana a karɓa duk infaƙin da suka yi, ciyarwansu a hanyar Allah ko ɗaukaka addinin Allah, abin da ya hana a karɓa saboda sun kafirce ma Allah da manzon Allah ne, sun mutu suna fasikai. Wato ashe sharaɗin karɓan shine ya zama akwai musulunci. Da zaran an ce kafirci ya gitta, to shikenan fa ba kuma za a karɓa ba. Sannan sharaɗi na biyu shine alqudratu ala daf'iha. Mutum ya zama shi kanshi yana da halin da zai iya ba da wannan zakar. Ya zama yana da halin da zai iya ba da zakatul fitr. Me halin da suke cewa shine ya zama a yinin kana da abincin da zaka ci a yini. To abin da ya ƙara akan abin da zaka ci a yinin, to shine sai ka fitar da zakatul fitr. Amma sai aka ce ka waye gari kai ma kuma baka da shi. Kamar yadda wasu suke cewa wai ko baka da shi ana nan ana bin ka bashi. Ba kowa ba ne ake bin sa bashi. Mutum ya tashi bayi da shi, ko ya ci bashi ma ba zai iya biya ba. Kila kuti yaumin ne kullum yake samun abin da zai ci. Kila kuti sa'atin ne, sai ya fita da safe ya nemo ya ci, sai ya fita da rana ya nemo ya ci. Kuma ka ce shi ma ana nan ana bin sa sai ya biya ko yaushe. Kaga babu wani manufa kenan mai kyau a ciki. Zai zama mai kuɗi ya kai ma talaka, talaka ya kawo ma mai kuɗi da sauransu. Wanda manufar shine abin da ake so waɗanda suke da hali ko suke da kuɗi ko suke da yalwa su tarayya da waɗanda su kuma suke cikin kunci da tsanani na rashi a wannan ranan ta Idi, ta hanyar samar musu da abin da za su ci har ya wuce Idi. Tunda kila kana da mutum 10 a ƙasan ka, ka ɗauki shinkafa tiya 10 ka basa, wanda ya wuce sa'in, wanda kuma haka ya kamata mu riƙe, kan mu ce sai mun tsaya akan sa'i kawai kai tsaye, mu riƙa ƙoƙari muna yin ziyada. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, shi ma haka Allah ya ce waɗanda suka kyautata to za a ba su aljanna kuma a yi musu daɗi. Ladaina mazid, kuma ba wanda baya neman daɗin Allah subhanahu wataala. Kan mutum ya ce zai dage sai ya tsaya kawai iya inda aka tsaye da shi, tunda an ba da dama na yin daɗi a cikin wannan zakatul fitr. A minti 30 ɗin na ga yayi.
Amin.
Insha Allah.
Shek, minti 30, muna da minti 6.
Muna da sauran minti 6 ko?
Eh, muna da minti 6. Ko kana so in doki minti 6 na yi wani tambayoyi she mu ba mutane uku yanda muka ce. Ban sani ban kana da karin bayani shi ka je.
Eh, a tare da ni akwai littafin Kifayatut Talibur Rabbani, wanda ya yi shi ne akan sharhi na Risala ta Abi Zaid al-Qayrawani. A cikin babu zakatul fitri yana cewa wato zakatul fitri sunnatun wajibatu, zakatul fitri sunna ce wajiba. In malaman fiqh suka ce sunna wajiba, suna nufin sunna ce mai ƙarfi, mu'akkada kenan.
Na'am.
Suna cewa a zahiri a cikin mazhaban mu shine wajibi, kamar yadda na faɗa a baya, wanda Ibn al-Hajib shi ma ya bayyanar da cewa wannan shine shahararre a cikin mazhaban. Sannan malamai sun saɓani akan faɗin cewa faradaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Faradaha ɗin nan wasu suka ce ma'anansa shine qaddaraha, qaddaraha wato ya kirdada ta. Wakila wasu suka ce ma'ana shine aujabaha, annabi ya wajabta ta, wanda akan shi ne malamai da yawa suka tafi. Sannan faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ala kulli kabirin aw sagirin zakarin aw unsa hurrin aw abdin, wato akan dukkan wani babba, ƙarami ne ko babban, namiji ne ko mace ce, ɗa ne ko bawa ne. Sai aka allaka shi da cewa minal musulmi, daga cikin musulmai. Wato wannan yana bayani ne akan cewa dole shi ma ɗin sai musulmi ne za a karɓa, idan ba musulmi ba ne ba za a karɓa ba daga gare sa, ba za a karɓa ba daga gare sa, ba za a karɓa ba. Insha Allah shine abin.
Na'am jama'a, kamar yadda muka ce mintocinmu ba su da yawa, amma malam suka rage muna minti kamar 4. Zan doki wannan yi tambayoyi na e kammala minti 30, she mu ba mutane uku su yi. Tambaya na farko malam shine wani hikima ke cikin zakatul fitr?
Hikiman da ke cikin zakatul fitr shine hikima ta yayi talauci a cikin al'ummar musulmai, hikima ta saka farin ciki a cikin zukatan mutanen da su kuma ba su da abin da za su ci a wannan ranar, yanzu sun riga sun samu. Sannan a ƙarƙashin yin haka kuma zai gadar da soyayya a cikin al'umma, soyayya ta Allah wanda da ita ce ake samun shiga gidan aljanna idan musulmai suka same shi. Sannan kuma ga hadisi na ce mana misalin mu'minai a cikin soyayyansu wa tarahumihim da jinƙansu. To a cikin aikin idan mutum ya duba zai ga akwai soyayya, akwai tausayawa a juna, sannan zai jawo zuwa soyayya ta haƙiƙa wanda da ita ce za a iya tafiya zuwa gidan aljanna. Wannan hikima ce babba. Sannan kuma kasantuwar mutum bai iya, wasu zaka ga dole akwai lagau ɗin ko an rafasa a tare da su na maganganu, yasassun maganganu waɗanda ko ba a watan Ramadana ba Allah bai san su. Yana sifanta bayansa na ƙwarai yana cewa alladhina hum anil lagwi mu'ridun, su ne waɗanda in sun ji yasasshiyar magana sai su kau da kai, ba sa barin, ba a yin ta da su. Wa iza sami'u lagwa a'radu an, in sun ji yasasshiyar magana za su kau da kai. To idan mutum ya yi irin wannan a cikin watan Ramadana, to shi wannan zakatul fitr din shine zai zo wato ya ɗora masa wannan abin da ya yi, ya zama kaman kankara na laifin da ya aikata, shine ɗori a cikin azuminsa. To kuma dama babu abu muhimmi irin watan Ramadanan da ka kwashe a ce kuma ya cika, Allah ya karɓa.
Na'am, malam muna godiya. Malam, gabanin barka ko bayan kira, ka karanta wani sura ko wani aya cewa innamal sadaqat lil fuqara'i wal masakin wal amilina alai. To tambaya na shine, wal amilina alaihim sunan domin aikin da suka yi dangane da rabawan sadakokin nan za ba su gudunmuwansu ko za ba su nasu taimako da suka yi, ko dai ana ba su ni kan an ba su sadaka zakka ne na fitir, ko dai aikin da suka yi gwargwadon kai kawowansu ake ba su nasu rabo?
Wato wannan ma ba ma shine mashhuri ba a cikin maganan, a waɗanda suka kaitu akan alfuqara kawai ake ba, shine magana wanda aka fi rajjahawa. Amma wancan asali mun san ayan tana magana ne akan zakka, ba zakatul fitri ba, zakka dai da muka sani na dukiya wanda ya sai da nisabi. Amma shi zakatul fitr mun san ba shi da wani nisabi, bayi da nisabi zakatul fitr. In dai ka wayi gari kana da abin da zaka ci, To duk abin da ya ƙara akan abin da zaka ci akwai zakatul fitri a kansa. Wasu ma suka ce kamar misali kana cin mudu 3 a gidanka, sai ya zama cewa yanzu ka wayi gari kana da mudu 4 ne kawai. To yanzu wannan mudu huɗun zaka cire mudun ukun ka ka ci, wannan mudu ɗayan ko da mutanen gidanka sun kai mutum 30 shi zaka bayar a makwafin zakatul fitrin su, tunda shi ne iya abin da kake da shi a wannan rana. Wancan ko kaga al'amilina alaiha asalinta magana ne akan zakka na mutum takwas. Akwai waɗanda mun sani, akwai jabi, akwai wane ne sa'i, waɗanda suke zuwa su je su karɓo zakka sannan su rarraba ma waɗanda aka ce a ba su, su ma Allah ya ce ana ɗiban zakka na musamman a ba su. Don amfani da waɗanda suke da fahimta akan cewa lallai wannan ayan ana iya ba kowa daga ciki, to zai zama za a ba su zakatul fitr ne ba a makwafin ladan aikinsu ba. Za a ba su zakatul fitr ne a matsayin sun cancanci su ma su karɓi zakatul fitr.
Na'am. To, Sheikh, ni nake aiki karkashinka.
Na'am.
Wato, in ka gwada muna ko ka karantar da mu cewa kai ka fidda mini domin ni na zama kaman bawanka kenan, ina aiki gidanka, cina da shinka na hannunka. To, wato kai ka fidda zakka ka bani, zakatul fitr, misali, ka fidda, ka fi
Eh, wato duk da nake cewa ba dole ba ne sai ka fitar ma da wanda ke aiki a gidanka.
A ba dole ba ne.
Eh, ba dole ba ne sai ka fitar masa.
Eh, misali, in ogana ko kuwa mai gidana ya fidda wani ya bani, to ni kuma da matana da iyalai na gida zan fidda bin in ba su ko dai ya kama su duka?
Abin da nake nufi a nan shi ne, mutum ne sai ya zama yana da wani mai gida, shi yaro ne kenan. To idan ya danganta wace irin alaƙa ce a tsakaninsu, ana iya samun mai gida wanda zai zama irin kaman uba, ƙila kai yaron shi ne amma kuma kuna da wani alaƙa ta jini, ɗan ɗan yayansa ne ko ɗan ɗan kaza, kaga ko da ba wannan yayan, ciyar da wannan ɗan wato yana ƙarƙashin ka ne, kai kake ciyar da shi, ba wai kana biyan sa ne a makwafin cewa yayi maka aiki ga ladan shi ya tafi ba. To wannan zaka fitar masa. Amma wanda ga iya aikinsa da zai zo ya yi da cinsa da shansa zai yi ne a cikin wannan kuɗi nasa da kake sallamansa, to wannan ba dole ba ne sai ka fitar masa da zakatul fitri, sai dai idan kai ne ka ga daman zaka fitar masa, to sai ka je ka fitar masa. Idan ka fitar masa shi ma in yana da iyalai can a ƙasan shi, ƙila magidanci ne ya girma, to idan ka bashi zai je shi ma ya fitar ma da iyalansa. To amma sai a ce a nan kamar an rubuta wani sharaɗi guda ɗaya, saboda an ce ana ba fuƙara ne waɗanda ba su da yanda za su. To in dai kuma har yana da abin da zai je fitar da na iyalansa, to kaga shi kuma no need a ce an ɗauka an bashi, sai dai a ɗauka a ba wani kenan mabuƙaci, ba shi wannan ba. Sai dai zama idan an bashi shi ma zai je gida ne kawai ya ci ya amfana da shi, ba kuma za a bashi ya karɓe kuma ya je shi ma ya fitar ya ba wani, ya karɓa shi ma ya fitar, sai ya zama abin na ta wato circulating a guri ɗaya kenan. Ba haka ake nufi ba. A duba wanda ba yi da shi ne sai a ɗauka sai a bashi.
Na gode malam, tambayar lokacinmu ya kai, za mu ba mutane uku ba da aje ba mu zaje ba mu dogara namba, masu namba za su kira, ko kuwa bari mu yi muku adalci mu dibiya namban don mutane uku ne masu kira. Za ku iya ku kira wanda ke da tambaya don lokaci ya riga ya wuce. Insha Allahu malam zai amsa kiran. Gabanin malam, gabanin mai kira ya kira. To malam, ni da matana ne, ita ta fi ni wadata, kuma gaskiya lokaci ya kai bayyan fidda shi.
Na.
Ya za ta fidda shi ta ya lamarin zai kasance?
Yanzu kai misali mutum ya kai lokacin da shi baya iyawa, yanzu matan kenan ita ce take ɗaukin nauyin gidan kenan.
Yawa.
Ita take ciyarwa. Idan ta ɗauka sai ta fitar wa iya waɗannan da take ciyarwa, kamar yadda muka faɗi cewa za ta fitar ma da iyayenta waɗanda ita take ciyar da su. Allahu a'lam.
To mijin nan fa?
Za ta ƙirga har da shi ta fitar masa saboda ita take ciyar da shi yanzu.
Yayi. Jama'a saura muna minti 2, in wani bai kira ba za mu dasa aya insha Allah. Ba wanda ya kira, in wani ya kira shi kenan, saura muna minti 2 insha Allah, nan zuwa minti 2 mun dasa aya insha Allah.
Malam, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya sa sakamakonka shine aljanna, mu da kai duka baki ɗaya.
Amin.
To, bari mu doki kwalan farko.
+2410.
Kwalan farko za mu doki. Salamu alaikum kwala, sunanka daga na ke kira?
Ana alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.
To, sunanka daga na ke kira, ke ni kwalan farko cikin uku.
Sunana Usaini Jibrin daga nan Gabon.
Malam Hussein, to malam na jin ka, menene naka tambaya?
To, na farko dai ina gaida bakonka, ina mishi jinjina, ina gaida shi, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Malam Muhammad.
Na'am.
Tambaya ta shine, shin na ga mu nan dai Gabon dai galibi dai gaskiya sai in an ka fara hidda zakka sai a tattara ta a ta zuwa masallaci ana jibgewa. To shin ya dace a zo masallaci a aje ta, kuma ajiyar da suke mata hawa sai bayan wani bi an yi sallah sai a zo a yi tararraba ta? To ni ban fahimci shin gida gida ya kamata a bi a ba miskinai ko zuwa za kai ka sai shinkawa kar ka zo ka aje, ko kuma abin da ya kamata haka.
To, Yo sai kai, malam ka fahimce shi?
Shine tambaya ta.
Eh, idan na fahimce shi yana nufin wato wasu sai su kawo masallaci, kamar suna kawo ma limaman masallaci kenan, ko wasu jagorori daga cikin jagororin unguwansu, wataƙila jagorori ne na addini ko kuma dai jagorori ne na zamantakewa na yau da gobe, wato kamar suna wakiltansu kenan wajen rabawa. Wannan wakilcin ba dole ba ne, kawai kai ka san cewa wane ga laluransa, da sassafe idan ka tashi sai ka ɗauka masa, ana son kaiwa ne kafin a je idi. To kaga su kuma suna rabawa ne bayan an dawo idi. Don haka abu mafi kyawu shine in ka san cewa ga wane mabuƙaci ne, kawai idan ka cire ka aika masa da shi, ba wanda ya ce sai ka kai musu, domin ya zama su ne za su jibinci raba maka.
Na'am, to kola mun gode. Amin, amin. Malam, dangane da tambayansa, bayarwa makwabci za a bayar ko dai ya kama an ya fitar da shi ya je da shi nisa?
Dama shi mafi kyawu a dukkanin wato abubuwan da za a bayar na kyautuka, bawa makusanci shine abin da ya fi. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ta zaburar da mu akan wato kyautatawa iyalai, har da dinarin da nafaqtahu, dinarin da ka ciyar da iyalanka da dinarin da ka ba wane da wane da wane. A ƙarshe manzo Allah ya nuna wanda ka ba iyalanka shine yafi, da hadisin wato wabda bi man ta'ul, kuma wani kyauta za ka yi ko alkhairi ka ba wanda idan ka tashi nima wajen shi za ka koma. Kuma lallai wato babu wanda ya fi taimakon ka irin maƙwabcinka. Da haka idan akwai maƙwabci wanda aka san cewa ƙila maƙwabci ne na gida ɗaki da ɗaki, ƙila maƙwabci ne na kuma wajen gida, wato gida da gida ga ku gashi, ko kuma a cikin unguwanku ne dai, kasancewa ga wani mabuƙaci ne na haƙiƙa, to wannan mutumin sai ka ɗauka sai ka bashi kawai, ya fi ka ɗauke shi ka kai shi nesa.
Salamu alaikum kola, sunanka daga na ke kira?
Wa alaikum salam, barka da warhaka.
Barka, sunanka?
Ina tare da Inusa Alhassan daga nan ƙasar Libya.
Malam Yunusa Alhassan daga ƙasar Libya, ke ne kwala na biyu gabanin mu doki kwala na ƙarshe. Menene tambayanka?
Ina yi maka fata alkhairi da kai da sayyadi duka, ina yi muku fata alkhairi.
Na'am, mu da malam duka muna ma fata alkhairi fiye da wanda kai muna.
Eh, ina tambaya na ga malam, kama mutum ne in yana hidda zakatul fitri ya kamata a ce hidda daga ƙasar da yake, kamar inda yake hidda ma gida duka gaba ɗaya?
Malam, ka ji tambayansa?
Eh, ban ji abin da yake cewa ba, na ji kamar ya ce ne
Wai mutum zai fidda zakatul fitr, ya fidda kasan da yake, ko dai ya ce a'a zan fidda shi kamar na American ce ku yan Najeriya ku karɓi ku kaje ku raba.
Fitar da shi a ƙasan da yake, fitar da shi a ƙasan da yake mabukata, to ya fitar da shi ya ba su, sai dai in babu mabukata ne to shikenan kuma sai ya fitar da shi a ƙasan da yake.
Yawwa, to malam ya yi tambaya, malam ya amsa tambayan ka insha Allah.
Na jiya na gode, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Na gode ƙwarai, a ci gaba da hankuri, Allah ya biya ku.
Na'am, za mu doki caller na ƙarshe insha Allah. Allah ya saka maka da alkhairi. To, ga caller na ƙarshe. Salamu alaikum, caller. To, caller, ba mu jinka, alama na gwada muna kana connecting kuma ba mu jinka. Mun sauke ka, wanda ya zo mun doke shi na ƙarshe insha Allah. Malam, maganan shi gaskiya ne, wa khasatan mu da muke nan. Yawanci zaka ba mutum abinci ma yana tsoron abincin da zaka ba shi.
Na fahimta.
Aha, yana gani na ka san ni ma zaka bani irin ba ka samun shi yanda musulunci ya ce.
Babu
Shi yasa gaskiyan maganan nan shine muna bayar gida ne a yi muna abin da ya kamata.
Eh, in dai akwai waɗannan lalurorin to za a yi amfani da su, sai a fitar mutum ya fitar a can ƙasan da yake, tunda kila ma yana da iyalai da sauransu wanda yana ijiye musu abinci, idan kawai zai waya ne sai ya ce to ai kaza ai kaza, sai a raba ma mutane, a kai ma wane da wane, wannan ba laifi ba.
To, salamu alaikum, caller na ƙarshe, sunanka daga na ke kira.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad, kana tare da Aiba bin Isa As-Salafi, dan Nijar mazaunin ƙasar Cameroon.
A ka kara kuma masoyin Isha FM.
Na masoyin Isha FM ko masoyin Malam Muhammad Ibrahim.
Allah ya kiyaye ka, muna jin tambayanka.
Na masha Allah, ina wa Malam barka da zuwa kuma da fata an sha ruwa cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Na tambaya na shine kamar misali sai kasance mutum baya da hali kuma baya da halin da zai fidda zakatul fitr, to irin mutanen da suka kawo mai taimako, ya ni kamar wani sai ya fidda zakatul fitr sai ya kawo mai, to shi a cikin yanayin rashin halin nasa zai cancanta wannan abincin ya ajiye shi domin ya zama kamar zai samu abincin da zai ci ba tare da ya fitar da zakatul fitr cikin wannan abin da aka kawo ba.
Eh, haka zai amfani, ba sai ya cire ba, sai ya amfani da shi su ci kawai har zuwa kuma gwargwadon yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai ishe su su ci ɗin. Ba wai sai ya cire ba kuma kamar misali sai a ce an kawo mai mudu 10 ko mudu 20 na zakatul fitri, kuma ya ce shi ma a ciki sai ya ƙirga gidan shi kuma sannan ya cire ya bayar, wanda wataƙil kuma shi halin shi kenan koyaushe cikin rashi yake, to ba sai lalai ya yi haka ba.
To.
Na masha Allah, barakallahu fiku.
Wayyaka, muna maka godiya.
Okay.
Malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam, na ƙarshe kenan, ba za mu doki kira kuma ba insha Allah. Jama'a, fulla ya kulle, ba mu dokan. Allah ya saka wa malam, Allah ya biya ka, Allah ya kiyaye ka. Ku yi hankuri don Allah, ku bar mu sai kan abin da muka fari, ba mu wucewa. Shi yasa ku yi hankuri don Allah, za mu kashe wayan, ba mu ba yawa. Shi yasa jama'a, kamar yadda muka ce, mun mashe ni ko kuwa mun ƙoƙari domin wanga maudu'i yana da muhimmanci. Shi yasa ni muka takura muka masa a zuwa ba mu gudunmuwa domin mu ma mu fahimta. Malam yana min gwargwado abin da ya kamata mu sani, insha Allah mun doki. Amma muna samun malumma gabanin barka wuce su ana gwada to ya kama shekaran ga in za ka ba da kuɗi ne, kuɗi kaza ya kama. To shin kuna da wannan tsari daga Najeriya ko kuwa wannan tsari ya yi?
Wato aksaru shi dama tun da ana fitar da shi ne wato an julluku ta ahlul balad, daga mafi yawan abincin mutanen gari. Kamar yanzu mu nan a Najeriya in an duba za a ga da mafi yawan abinci masara ne, amma da yanzu yanda mutane suka fi ta'amuli da shinkafa, ina ganin kamar cewa ya fi yanda suke amfani da masara. To wannan shinkafan shine abin da za su ɗauka sai su bayar, wato na ce tiya sai a shafe. To yanzu kuma mu a nan za ka ga tiyan shinkafan wato yakan zama kamar ya doshi ₦1,000 haka duk tiya ɗaya. To idan an ɗan yi ƙari kaɗan za a rage, za a auna ne ko da gwangwani gwangwani, a ga gwangwani nawa ne sai a rage. Amma dai ban san specific nawa ba ne, wanda da a ce yanzu ina kusa da masu shagon shinkafa shine zan iya gwadawa in ga cewa nawa ne.
Zai kama, amma dai ba zai fi irin ƙaddarawa irin 800 800 ba duk mutum ɗaya, in shinkafa ne a nan kenan, wanda mutum sai ya ƙirga ya ga adadin mutane nawa ne a gidansa, sannan kuma sai ya ba da 800 sau waɗannan adadin waɗanda yake ciyar da su.
Na malam, ka yi hankuri.
In kuma zai amfani da cewa ya halasta a yi daɗi, to zai iya ɗaukan 1,000 ɗaya kawai kowane mutum ɗaya. A makwafin wato sa'i ɗaya kenan, 1,000 ɗaya. A makwafin zai fitar da shinkafa ne, ba zai fitar da masara ba.
Yawwa.
Idan zai fitar da masara ne kuma lissafin shi ma zai ƙara canzawa gwargwadon kuɗin masara.
Malam, to ni ba na san kai karatu dangane da karawa. To wato misali ni na ba da shinkafa yanda aka gwada, shi ya fi yanda aka gwada, har na kara da wani kayan dafuwa kan wannan kan mutum guda, na bashi ya fi yanda aka gwada da wani su kayan dafuwa, yanda mai shi zai samu nasuwa, ya samu walawa, ya dafa bin shinkafan da kayan mai da kayan su tin tomatoes da wani abu haka. Shin ban wuce gona da iri ba?
Baka wuce gona da iri ba, abin da ma ake so kenan, Malam Muhammad. Shine abin da aka fi so ga duk mai hali yayi wannan ƙoƙarin.
To shi kenan malam, mun saya nan, wannan karatu ya shiga gwargwadon hali. Malam, mun barka ka bar mu da kalma da kalmatain dangane da zakatul fitr da yanda mutane ko duniya za su amfana insha Allah.
To alhamdulillah, muna fatan ma za su mai da hankali wajen fitar da zakatul fitr nan. A duk wanda ke da hali, mutane ba za su noke ba, kamar yadda mun sani a labarai akwai waɗanda suke nokewa. Da fatan duk waɗanda kiran malamai ya isa zuwa kunnensu za su tsaya tsayin daka, su jajirce, su ga sun yi tarayya a cikin wannan alkhairin, kuma sun ɗora azumin su da ba za a rasa ɗan naƙashe-naƙashe ba, wanda kuma wannan shine zai ɗora musu wannan naƙasan nasu da kuma zame musu tsarki daga dukkan abubuwan da suka kurkurta a cikin watan Ramadana wanda bai dace ba. Sannan a ƙarshe muna fatan kuma Allah ya nuna mana kwanakin sallah cikin farin ciki, cikin lafiya, cikin annashuwa, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasarmu da sauran ƙasashen al'ummar musulmai a duk inda suke. Allah ya ɗaukaki musulunci da addinin musulunci. Aqulu qawli hadha astaghfirullah.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, muna gode maka. Allah ya saka maka da alkhairi. Jama'a, nan za mu bar malam, ni da kaina zan sauka. Masu bibiyan, masu jin mu, malumman da ke karatu kan shafin mu duka, muna muku fata alkhairi, muna muku ko da kai malam mu ce barka da sallah, ko da yake akwai wani kwanaki, muna ma kowa barka da sallah in advance. Kuma insha Allah bayan sallah za mu yi karatuttuka. Nan muke ma jama'a duka sallama, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku Muhammad Ibrahim, tare da ni shine As-Sayyid Al-Amsal na Zaria insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.